Umma.
Na.
Lafiya na ga kin zauna da tsakiyar ranar nan kin yi jungun?
Wannan sakaran alhajin nan ne ya zo nan gidan. Wai ya zo da niyyar wai aure na zai yi. To ni ko a lokacin da muka haɗu wannan wurin, na yi tunani ke yake so zai aura. Shi ya sa ma na kwatanta mishi gida. Ya zo nan kuma ya ce wai ni zai aura.
A'a. To yanzu Umma, ke me kika ce masa?
Me ko zan ce masa? Da girma na da ke a gabana sai in ce zan yi aure? Kin san ai ba zai yiwu ba. Na ce mishi ba na yi.
Umma, ni a ganina kamata yi ki amince da maganan mutumin nan. Saboda kin ga muna zaune a cikin gidan nan mu kaɗai. Ko mutanen unguwa ma ai sai su zarge mu. Babu wani namiji a cikin gida. Za a iya cewa ni 'yar mace ce. Kamata yi ki amince da auren Alhaji, ko ba komai za mu samu mai ɗaukan nauyinmu. Ko neman aure na aka zo, za a ce dai mahaifiyata tana da aure. Ba za a ce ni 'yar mace ba ce. Amma Umma, wannan shawara ce. Ki duba ki gani.
Zan duba. Ki je ki huta.
To shikenan, Umma.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Yau duk abin da muke nema Allah ya mana ya yi mana. Ana ta sa rana, ana ta sa lokaci, to yau fa yayi. Gashi nan a matsayin mata da miji, ango amarya. To Allah ya ba mu zaman lafiya. Yadda Allah ya nuna mana ranar yau, ina roƙon shi Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya bayyana haske ya ta gudana a cikin gidan nan. Allah ya samu dace.
Na gode sosai. Kuma Allah ya baka ikon iyawa.
Allahumma amin. Sai abu na gaba. Na shaida miki a baya cewar ina da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, wanda duk ba sa cikin ƙasar nan. Good. To, insha Allah nan ba da daɗewa ba za su dawo gida. Idan suka dawo ina son ki riƙe su tamkar yadda kike riƙe da Mima.
Allah ya dawo da su lafiya. Ai 'ya'yanka 'ya'yana ne. Insha Allah zan riƙe su tamkar mahaifiyarsu.
A to wallahi da na ji daɗi sosai ma kuwa. Sannan Mima, ina son ki saki jikinki a cikin gidan nan. Feel at ease and ko da wani irin lokaci ki dinga ganin kamar mahaifinki ne yake miki magana. Kar ki ɗauka kamar kawai shi ɗin ne. Idan yara suka dawo kuma ki shiga cikinsu ku cuɗanya ku zamo guda ɗaya. Kada ki taɓa jin cewar ke ba 'yar cikin gidan nan ba ne. Idan kika yi haka raina zai fari. Saɓanin haka raina zai ɓaci sosai. Saboda ni da ku yanzu kuma an zama ɗaya. Da fatan za ki kiyaye.
Na ji daɗin wannan magana da ka faɗa, Abba. Kuma babu abin da za mu ce maka sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Abba, sannu.
Sannu.
Ina kwana?
Na gajiya. An tashi?
Eh.
To, Allah ya kai ka lafiya. Yau dai gaskiya ba zan raka ka mota ba.
Ko?
Saboda ina da abin da zan yi a cikin gida.
Ba damu.
To shi ke.
Ki turo min Mima sai mu sallama ba.
Da.
To yaya kai? Barka da fitowa. Amin wa alaikum salam.
Sannu, Abba.
Sannin ki Mima yar gidan daɗi. Mima yar gidan Alhaji Ab sun yan maganganu da nake so mu yi da ke. Da fatan za ki bani aron kunnuwanki da hankalinki ki fuskanci maganganun da zan gaya miki.
Ina jin ka, Abba.
Wato Mima, na daɗe ina son mu yi mu'amala da ke ta soyayya. To amma kuma idan na yi la'akari sai in ga babu aure a tsakanina da ke saboda ina auren mahaifiyarki. Amma duk da haka ina ganin wannan ba zai hana mu samu kyakkyawar mu'amala ta rayuwa ta jin daɗi tsakanina da ke ba. Me kike gani?
A'uzu billahi. Wa iyazu billahi. Alhaji, yanzu ni kake kallo kake faɗa wa irin waɗannan maganganun? Ni fa ƴa ce ga matar da kake aure. Mahaifiyata fa kake aure, Alhaji. Yanzu baka ji kunyata ba ka iya ka dube ni kake faɗa min irin waɗannan maganganun?
Wato yaro yaro ne. Shi yasa ko da yaushe ake so idan babba zai magana sai ya natsu, ya hankalta, ya gane menene word of wisdom da wannan babban yake so ya gaya masa. Wato tun farkon farko mahaifiyarki ke ta so na aura. Sai na kula cewar a lokacin idona ya nuna min kin mun kankanta. Ashe ba haka ba. Sai daga baya kuma sai gaba ɗaya abubuwa suka bayyana cewar ke ce kika dace da ni ba ita ba. Na rasa yadda zan yi, na ce wanda in gaya miki ki je ki shawara da kanki, amma ina so ki sani. Kina ta ikirarin ina auren mahaifiyarki, ki sani babu soyayya tsakanina da mahaifiyarki. Mahaifiyarki ta aure ni saboda ƙarfin kuɗi da dukiya da nake da shi, domin ta ji daɗi, ta rufa wa kanta asiri tare da ke. Yau ga kinan a cikin daula, kin yi kane-kane, kin baje a kanta kina jin daɗi. Tambaya ɗaya zan miki, yau idan ba ma tare da ita, shikenan daular nan ta yanke miki? A'a, sam. Ki nazari ki gane, ke ma ki zo ki ci arziki, ki bar arziki a inda yake. Ki mallaki abubuwa na rayuwa wanda za su iya inganta rayuwarki, ke ma ki fita bari a cikin mutane. Wato Mima, na yi miki alƙawarin duk abin da kike so a duniya sun mallaka miki shi. Ba sai kin gaya min ba, nuna shi da baki kawai haka zan mallaka miki shi ko menene, dan na san bai fi ƙarfi na ba. San da nake miki yayi yawa, amma ni ki so dukiyata. Ba zan yi miki kashedin cewar kar ki gaya wa kowa wannan magana ba, har ta mahaifiyarki. Ki sani in kika yi gangancin gaya mata, kin ɗauke mata jin daɗi kenan, dan zan iya rabuwa da ita. Kin ga kun fita daga cikin daula har ke kenan. Me ku gari ya waya? Ki hankalta ki nazarta, amma sirri yana da daɗi. Zan fita zan baki ki ɗan yi nazari, ki shawara da kanki. Idan na dawo sai ki gaya min. Ba kalma na ta ƙarshe. I love you, Mima.
Ah.
Alaikum salam. Me kika bi kina da daure fuska, lafiya?
Umma, wai Abba ne ya ce sai na koma makaranta. Ni kuma wallahi ba na so.
To sai me ya faru? Makarantar ne ba kya so ki yi ne ko menene?
To ni ya rabu da ni mana, amma a ce dole sai an mai da ni makaranta?
Kin samu za a taimaka a mayar da ke makaranta, kina nan kina cewa ba kya so. Tashi ki ban min nan. Wani irin gata kike so a yi miki? Haka kawai za a mayar da ke makaranta, ba za ki gode wa Allah ba, kina wai ba za ki koma ba?
Ni wallahi tallahi na rasa ma ta yadda zan yi na faɗa maka maganan nan, ballanta na ka fahimci me nake nufi.
Kin ga Mima, tsakanina da ke babu wani shinge ko kuma wani abu da zai shige mu juna. Rayuwa ba irin wacce ba mu yi ba. To don me za ki tsaya kina nuku-nuku? Kuma bayan an ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Ba ni labari daki-daki a hankali in ji menene.
Wai ka san me yake faruwa? Wai mutumin nan mijin mahaifiyata, alhajin nan, shi ne ya zo min da wata irin sakaryen magana ta rashin lissafi da tunani.
Kamar me?
Wai Alhaji ya rasa wacce zai ce yana so wai sai ni? Wai ni Alhaji zai ce zai yi soyayya da ni? Ni a tunanina Alhaji zai ce zai aura min ɗansa ko kuma ɗan wani abokinsa? Amma Alhaji kakaf ya rasa tunanin da zai yi sai wannan daƙiƙin lissafi? Wai shi zai ɗauki nauyina, zai ɗauki ragamata, duk wani abu da nake buƙata a rayuwar duniya zai yi mini. Amma kuma shi burinsa ya dinga biyan buƙatar kansa a kaina.
To ke sai kika ce masa me?
A sai na ce masa ban amince ba.
Amma ke daƙiƙiya ce wallahi. Daƙiƙiya ce, in banda daƙiƙiya ya za a yi a zo da irin wannan magana, ke da za ki munna ki rungumi magana hannu biyu biyu ki ce masa haka wai ke baki amince ba? Sannan a hankali ta haka ba mamaki sai in samu kuɗin auren ma da za mu zauna da ni da ke.
Mutumin nan fa mahaifiyata yake aure, Salisu. Yanzu saboda tsabar mutumin nan ba kunya da mutunci a cikin idanunsa, yana auren mahaifiyata, bai ji kunya ta ba, bai ga mutunci na ba, ya ce wai yana so ya wata irin rayuwa da ni? Wai yana so ya ɗaga darajata? Amma shi ba burinsa na so shi ba, burinsa na so kuɗinsa?
Ah, to sai me? Sai me in mijin mahaifiyar taki ne, sai me? Ai dama ce ta zo. Dama ce wadda kuma kamata ya a ce an yi amfani da ita. Ai amincewa zaki. Yanzu kamata yayi ki hanzari, wallahi tallahi ina ga miki hanzari, wallahi ki koma ki yi tunani. Ki ce masa kin yarda.
Shikenan Salisu, zan je zan yi tunani akai. Tunda ka san duk turbar da ka ɗora ni akai ita nake bi, duk maganar ka in dai ka faɗa min to da ita nake aiki.
Ha, ya dafe miki alheri. Fi miki alheri. Idan baki ce kin yarda ba, uban wa zaki aura? Gaya mun, uban wa zaki aura? Ha? Haka ga kuɗi ga inda abun nan kina Nana kyau, kina Nana kyau inda babu ko sisi. Da Samira, a bar ƙaunata masoyata.
Salisu kenan, kai dai baka rabuwa da barkwanci. Shi yasa kullum idan ka zo gidanmu ba na son ka tafi saboda kana sa ni cikin farin ciki.
To yanzu idan ban faranta miki rai ba, wa zan faranta? Kin san ke kaɗai ce budurwar da nake da ita, wadda kuma nake da burin na aura. Bani da kowa. Baki ma ji ba. Albishirinki.
Goro.
Ko kin san akwai wani muhimmin al'amarin abu da yake dab da faruwa? Wanda gaba ɗaya yana faruwa al'amarinmu ya zo ƙarshe? Ai wasu maƙudan kuɗaɗe ne nake saurara su sauka a lalita ta. Suna sauka magana aurenmu ta kammala. Daga nan har ƙarshen rayuwarmu.
Dan Allah habibi na?
A ba ma kin ga ki kwantar da hankalinki. Komai yana tafiya. Za ki ji kira, za ki ga lissafi, za ki gani niki-niki tare da manyana mun zo gidanku.
Dan Allah habibi na?
Don Allah ɗan ƙara faɗa wannan sunan.
Kinga, mu kashe shi kawai.
A'a Larai, gaskiya ba zan iya kashe shi ba, domin ba zan iya mayar da ƴata mareniya ba. Haka kawai mu nemo wata hanyar da za mu samu nasara, amma wai mu kashe shi ba zai yiwu ba. Kuma yanzu idan asiri na ya tonu fa, ina kike son sa kaina?
Kinga dakata, Wannan mutumin fa da kike magana a kansa, mutumi ne fa da yau yana da lafiya, gobe ba shi da lafiya. Ba wani aikin da yake tsinana miki a cikin gidan nan, lusari ne. Ke fa kike fafutukan abin da za ku ci. Yau ku ci mai daɗi, gobe ku ci mara daɗi. Sai kin nemo za a ci a cikin gidan nan. Har kike maganansa? Kuma yarinyar da kike maganan ba kya son ki mai da ita marainiya. Na ga daga ni har ke ba wanda bai san cewa yarinyar nan shegiya ce ba. Sannan shekara 15 kenan asirin ki na wurina, kuma ba wanda ya taɓa sani da shi. Kina da cikin nan ne na ɗauke ki fa na kai ki wurin malamin da ya asiri aka danna cikin har sai da kika shiga cikin gidan mijinki, maka kuma komawa aka tada cikin nan. Kuma hannu zaki ma wannan maganar?
Na san me zan yi.
Daman ina so na sanar da kai cewa na amince da buƙatar ka.
Kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. To na tabbatar da abin da kike faɗa da gaske ne, kuma na gaskata, musamman yadda yau baki kira ni da suna Alhaji ko Abba ba, sai ke kira Yallaɓai.
Wannan gaskiya ne.
Na ji daɗi ne kuma na gode da kika amshi katin gayyata ta.
Ni ma na ji daɗi sosai, Alhaji. Sannan kuma ba na so a ɗauki dogon lokaci.
Kar ki damu, yanzu zan je in yi tunani in fitar da hanya da ya kamata a ce za mu dinga haɗuwa da kuma gurin da za mu dinga haɗuwa.
Yayi.
Kin san dole sai an ɗan ɓadda bami saboda tsaro.
Ba don tsoro ba.
Ashe kin gane 'yar hannu ce wannan yarinya.
A'a. Lafiya? Me tsayar da kai haka ba za ka kwanta ka yi bacci ba?
Ba komai sweetheart, kuma ki baccinki.
A'a. Kamar ya in koma in yi bacci na? Kana zaune.
Wato abubuwa ne suke neman su dagula min lissafi. Issue ne kawai akan office ɗina. Ba damuwa, ki kwanta.
To kamar ya ka in damu, ka gaya min menene yake damunka da har zai hana ka bacci.
Gaskiya ne, zan so dama mai magana da ke. Sweetheart, ina so ki komo office ɗina da aiki.
A kamar yaya yi aiki a ofis ɗinka, me na sani? Ni da ko rubutu ban iya ba?
Matsalar ba ta rubutu ba ne ko karatu.
To.
Ina so ne ki zo ki zama min mai sa ido a kamfanina. Ina son duk wani abu na shige da fice da duk wata mu'amalar kamfani a ce kina sane kuma kin gani a idonki ake yi. Saboda ana neman a kassara ni, ana neman a gurguntar min da kamfani. Abubuwa ake taimun na almundahana, kuma wa'annan ƙananan ma'aikatan sun kasa zuwa su gaya min cewar ga abin da yake faruwa a cikin kamfani. Wannan shine dalilin da ya sa dole sai na saka nawa a ciki domin ya zama min ido da kuma kunne a gurin. Kin ga kina gurin nan a matsayin matata suka sani, za a dakatar da duk irin abubuwan da yake faruwa a cikin kamfanin. Sannan duk wani abu da kika gani wanda ake ba daidai ba, ba wanda zai miki shamaki ko kuma ya hana ki ko tarnaƙaƙi wajen gaya min ga abubuwan da yake faruwa. Ba za ki taɓa so a ce kamfani na ya durƙushe ba. To kin ga babu wani abu na cewa sai da boko ko kuma a'a, kawai sa ido nake so ki.
Kuma wannan aikin ki sani ba kyauta zaki ba. Duk wata zan sa miki salary da za a dinga biyan ki. Kin ga at least matata ma'aikaciya ce, zuciyata za ta nutsu, sannan kuma tana da abin yi ita ma. Ya kika ga shawarata?
Dole in gaya maka kuwa.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. To yana ganin in dai har ya yiwu next week Monday za ki fara aiki.
Haka. Babu damuwa, Allah ya kai mu.
Na gode.
Yanzu ka zo ka kwanta kai bacci.
A'a, ba zan iya kwanciya yanzu ba har na kai wannan lokacin kuma ai sai na yi kiyamun laili.
To shikenan, a mana addu'a.
Ke ma dalili ɗaya ne ban ce da ke ki taso mi ba. Kin fi ni sani kuwa. Yawwa. Mati? Hafsa. Na makullin mota yake? Yawwa. Yau ka huta, ni zan yi tuƙi. Eh? Ka kai ɗaya motar gurin wannan mai gyaran. Eh, sai ya same ni a office.
A'a, su Umma fa yau an zama ma'aikatan ofis. Sai faman murna ake yi. To yaushe zan zo ni ma ki fara koya mun aiki?
To ni na gama iyawa ne fa tukunna?
Kin san ko akwai tilin files akan teburinta. Eh?
Yau za a sha aiki.
Kuma baki gani ba, ni zan kai ta da kaina.
Da shi kenan.
Officer in charge. Wai me kike yi ne?
Kaga wallahi wani game nake yi mai daɗi, amma yanzu nan zan gama sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Game fa kika ce?
Eh mana, game nake yi.
To ni ma ba sai in ɗauki wayata ba a tura min wannan game ɗin, at least ni ma dai na ce yau ina da game a wayata.
In tura maka? Alhaji, ai game tamu ce ta yara. Ina kai ina game kana babba da kai.
Tunda santaleliya yarinya tana da game, ni ma santalelan yaro ai ya kamata ce ina da game, ko ba haka ba ne?
Kai Alhaji, dan Allah ka daina zuga ni haka.
Ko? Ina na ajiye wayata ne?
Wayarka ba ka baro ta a falo ba kuwa?
A falo kuma?
Mm, tana falo.
Bara in ɗauko, sai fa kin tura min game ɗin nan yau.
To dan Allah kar ka daɗe in ka ji. Ka san ni bana so kana yin nesa da ni.
Kai kai kai.
Alhaji.
Ya na ga kin dawo gida yanzu?
Wallahi na gaji ne da zama ni kaɗai a can, shi yasa na ci bari in dawo gida in zo in huta. Kai kuma me kai ka ɗakin Mima?
Alhaji, tun ɗazu baka ga wayar taka ba ne? Umma, kin dawo? Sannu da zuwa.
Wace waya fa?
Wai Alhaji ne yake neman wayar shi, shine ya shiga ɗakina yake tambaya ta.
Shine na shiga na tambaye ta ai.
To, ga wata waya nan yana ringin.
A'a, ka ga wayar ashe a falo ka barta.
Kaga da shi kenan sai mu taru gaba ɗaya sai mu nema.
Mai girma ciyaman ne fa. Mai girma ciyaman.
Yawwa. Tashi kai mun ɗaki.
Yawwa. To ina gajiya? Wallahi ka ga manta inda na ajiye ma wayar nai tun ɗazu kake ta kira kenan. Eh. To zan koma office ai nan da awa ɗaya. Eh, ka zo da Allah har da escorts ɗin ma gaba ɗaya sai mu zo mu ɗan tattauna ko? Eh, yawwa sai ka zo. Ya na ga kuma kina ba ta takalma ta shiga ciki. Ke ma ai koma za mu yi office ɗin ai.
Ah, wallahi ni na gaji, sai dai kai ka koma yanzu.
Mu je ciki in shirya, amma ni canza in koma kaya marasa nauyi haka. Amma tare za mu koma dole. Ki tashi Da ake ka bari a can. Yawwa Faisal, yanzu jibin za ku dawo? To babu damuwa. Ai insha Allah in dai kuka dawo ka bani takarda mai kyau, to kawai sai mu wuce Saudiya. Mu yi umara, daga nan mu wuce Cyprus, daga nan mu wuce Dubai mu yi sayayya, sai mu je Florida mu je mu visiting ɗin uncle ɗinku, ko? To idan ‘ya'yana ba su ji daɗi ba, wa zai ji? Eh? Thank you, my son. Thank you. Okay. Okay. Ka turo min account. Okay, zan saka maka kuɗi a account ɗinka yau, saboda ya ishe ku ma yin guzuri, ko? Zan sa da yawa, zan sa da yawa, zan sa da yawa. Okay. Okay. To, I love you, my son. Bye bye. Bye.
Alhaji.
No?
Na ji kamar kana waya. ‘Ya'yanka ne da ke ƙasar Turai za su dawo?
Ah, yeah. Su za su dawo.
Allah sarki. Kamar kuma na ji kana cewa za ku je ƙasa mai tsarki, ko?
Insha Allah za mu je mu sauke farali.
To da Allah Alhaji, ina so idan sun dawo za ku yi tafiyar nema a tafi da ni. Tunda ka ga ni ma 'yarka ce.
Me kika ce?
Eh, ina nufin idan sun dawo za ku tafi nima a tafi da ni.
Da ‘ya'yana nake waya fa, kuma nake cewa za mu je mu sauke farali. ‘Ya'yan da na durƙusa na haifa da cikina ba agola ba. Ina so ki dinga bambance kanki da ‘ya'yana. Ba za ki taɓa zama ‘yata ba. Ki dubi kanki mana. ‘Yar tasha, ballagaza. Kike tunanin cewar za ki iya haɗa kanki da ‘ya'yana. A hirɗinki, kada in sake ji. Idan kuma kika sake, to ki sani, izayata tana da yawa.
Alhaji, me yayi zafi haka? Yau da bakinka kake kirana da agola kuma 'yar tasha?
Baki faɗi na ƙas ƙarshen ba. Ballagaza.
'Yar tasha? Ballagaza? Karuwa? Hey!